إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 25 ga watan tara 1445, watan Ramadan, 4 ga watan 4 2024. Za mu je tashi aya ta 255, 56, 57. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Wata za ta shiga musulunci.
Ya isa, ya isa. Guda ɗaya za ta
Daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina? Daga Languruza.
Yalanguru, Yalangu.
Yalanguruza, ina kenan?
Yamma da gabas da.
Ok, a cikin nan cikin garin Gombe ne? Unguwa ce a cikin garin Gombe, Yalanguruza. To, daga nan kike? Kina so ki musulunta? Da amincewarki da yardarki? Wani ya takura ki, ya tilasta ki?
Ba wanda ya takura ni, malam, ra'ayina ne.
Allahu akbar. Shekarar ki nawa?
Shekara na 20.
A wani addini kike yi a baya?
Addinin Musulunci nake, malam, amma na zo ni na saba ma Allah, na koma addinin Kirista, amma a yanzu ina son in musulunta.
Allahu akbar. Kun ji abin da ya faru da can. Asali ita musulma ce, sai ta yi ridda ta koma addinin Kirista, ko? Yanzu kuma sai kika gane gaskiya, kika dawo addinin Musulunci.
Na'am, malam.
To, muna miki fatan alheri da Allah ya sa kika gane gaskiya kika dawo. Don sai an jaddada miki kalmar shahada, kuma mu ji dalilin da ya sa kika yi riddan. Watakila 'yan kwamitinmu za su taimaka miki, ba za ki ƙara samun kanki a cikin yanayi da zai sa ki sake komawa da baya ba, insha Allah. Ashhadu
Ki faɗa.
Allah ilaha
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa
wa anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce daga yau na dawo, na gamsu, na yadda, na aminta, na tuba, na koma ga Allah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda?
Na yadda.
Kin dawo, kin shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne da Allah aiko shi daga musulunci, shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Kin yadda?
Na yadda.
Kin ce kin yadda Allah, Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, ɗan na Maryamu ne, ba Allah bane, ba ɗan Allah bane. Kin yadda?
Na yadda, malam.
To, kin dawo musulunci, muna miki fatan Allah ya dawamar da mu da ke a musulunci. Yan kwamitin mu ɓangaren mata za ki je gurinsu yanzu, za su yi miki bayani, ki musu bayanin dalilai da suka takura ki, suka sa kika koma da baya. Dama can sunanki yaya ne?
Sunana Firdausi.
To, yanzu ma Firdausin tana nan, amma musulma wacce ta tuba ta dawo, ba sai an canza miki suna ba. Za ki je ɓangaren mata yanzu, za su yi miki bayani, Firdausi, da abubuwan da ki musu bayanin abubuwan da suka matsa ki ko suka takura ki ko kuma baki gane ba, wanda suka jawo kika koma da baya. Yanzu Allah ya shirye kika dawo. Akwai kanwaki? Ina kanwata ki?
Ga ta nan.
Ke ma musulma ce ko dama yanzu zaki musulunta? Musulma ce ke? Ok, yanzu kuma ke so ki musulunta. Ke dama baki taɓa yin musulunci ba, yanzu ne ke so ki musulunta. To, sha'awa ce taki bisa yardarki da amincewarki, ko wani ne ya ce miki dole sai kin musulunta? Da yardarki da amincewarki. Iyayenki sun sani? Me suka ce miki? Ok, amma babaki ta sani, ta ce Allah ya bada sa'a, bata hana ke musulunci ba. Shekarar ki nawa? 18. To, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu.
Ki faɗa.
Kin ce daga yau na aminta, na yadda, na gamsu, na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kin ce na shaida, na yadda, na gamsu Annabi Muhammadu manzan Allah ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alkur'ani. Kin yadda? Kin yadda Annabi Isa annabin Allah ne, manzan Allah ne, bawan Allah ne, ɗan na Maryamu ne, ba ɗan Allah bane kuma ba Allah bane shi. Kin yadda da haka? To, wannan shine musulunci. Me sunanki? Febo.
Favor.
To, Febo, a ci gaba da kiranki Febo ko kina so ki musanya? Aisha take. Ta ce maimakon a ci gaba da kiranta Febo, wanda shi ne sunanta na baya, yanzu ta koma zuwa ga Aisha.
Na'am.
Kin ɗauko babban suna, matar wane, 'yar wane.
'Yar uwar ne, jikar ne, komai nata wane ne.
Eh mana.
Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yar Sayyidina Abubakar,
Radiyallahu.
An na Asma'u, shaƙiƙiyar Abdurrahman.
Masha Allah. Na'am.
Eh? To kun ga Nana Aisha ita ce Aishar. Saboda haka Allah ya baki tsayawa akan musulunci yadda Nana Aisha ta tsaya. Allah baki ilimi mai amfani. Allah ya miki albarka, ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Za ki je wajen su Malama Zainab, za su koya miki musulunci. Kuma muna nan, akwai makarantar mu da take Jan Kai. Yanzu za mu gina sabuwa wacce za a dinga koya muku ilimi, ana koya muku sana'a, ana kuma taimakon ku da shawarwari don musulunci ya ƙarfi. Allah ya tabbatar da mu da ke, Aisha.
Ga wata nan.
Akwai wata ma? Ke ma kina so ki musulunta? Daga ina? Sabon Titin Madaki, duk nan cikin garin Gombe.
Madaki. Eh.
Kina so ki musulunta? To ke kika yarda da musulunci ko wani ya matsa miki? Niyya ki ce. Kin sanar da familinki? Ba sani ba. In sun sani fa?
Ai babba ce. Yawwa.
Yawwa, ta ce ta mallaki hankalinta da tana ga ya kamata ta yi abin da ta amince da shi. Shekara ki nawa? Kina neman 40. To bari in laƙana miki. Da kina wani addini? Ok, kin to me yasa da kika bari? Dalili ba. To amma da yanzu kin dawo musulunci, ai shikenan ko? Tunda shekaru sun yi nisa. Addini mutum yana yin sa ne tsakaninsa da Allah kuma dan Allah. Kada wani dan ya bata maka rai ko ya maka ba daidai ba ko ya maka shirme ka ɗauka cewa addini ne. Mu mutane ne, shi kuma addini na Allah ne. Muna da rauni, muna da daidai, muna ba daidai ba. So da yawa ana zaluntar addini ta hanyar fassara ayyukan da musulmi suke cewa shine musulunci. Musulmi zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. To dan musulmi ya maka daidai ko ya maka ba daidai ba, ba shine musulunci ba. Musulunci addinin Allah ne, kowa yana yin daidai gwargwadonsa ne a ciki. Kasawar wani ba shi yake nufin cewa addinin ya kasa ba. Dan wani yayi ba daidai ba shi yake nufin addinin ba daidai ba. To da haka muna miki a ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce na aminta, na yadda, na gamsu, na riƙe musulunci, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin amince? Annabi Muhammadu bawan Allah, manzan Allah, annabin Allah, wanda Allah ya aiko shi da musulunci na gaskiya da Alkur'ani domin ya fidda mutane daga duhu ya mai da su haske. Kin yadda zaki biyayya ga abin da ya zo da shi zahiran wa baɗinan? Kin yadda da wannan? Kin amince? To shikenan. Me sunanki? Sunanki ma Margaret.
Margaret.
Margaret, okay, Margaret. To a ci gaba da kiranki Margaret ko kina so ki musanya suna? Wane suna ke so ki canza? Kina so?
Wace? Khadija.
Khadijata. Ta ce tana so ta canza suna daga Margaret ta koma Khadija, matan manzo Allah. To kin ga Khadija akwai musulunci, akwai imani, akwai gaskiya. Ita ce wacce Allah ya aiko mala'ika cewa a gaishe ta, in ji Allah, kuma a yi mata bishara da katafaren gida a cikin GRA ɗin aljanna. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai samu mata kamar ta ba saboda gaskiyarta da amanarta da haƙurinta da juriyarta. Ita ta haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan ƴaƴansa in banda ƙwaya ɗaya. Saboda haka Nana Khadija tana da matsayi a musulunci. Kin zaɓo suna mai kyau, Allah ya tabbatar da ke a musulunci, Khadija. Kuma akwai makaranta da muke da ita ta koyan ilimi da koyan sana'a.
Muna nan yanzu muna yunkurin gina sabuwa, har an sa harshashi jiya, don a ci gaba da ilmantarwa da karantarwa da wa'azi. Saboda haka ku dinga zuwa makaranta don a samu ilimi, a koyi sana'a, a samu abin dogaro da kai. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.
Ga wata.
Akwai wata mata iso ko?
Daga.
Ke kuma daga ina kike?
Ki sa a baki aji.
Daga Billiri. Cikin garin Billiri ko kuwa? Cikin gari? Kina so ki musulunta? Amincewa ki ce da yarda ki? Ko wani ya miki dole? Wani ya matsa miki? Familin ki kin gaya musu zaki musulunta? Sun amince? Sun yarda? To alhamdulillah. Shekarar ki nawa? 20 ko? Wani addini kike a baya? Yanzu kin dawo musulunci ko? To zan laƙana miki kalmar shahada, in kin amince to kin shigo musulunci. Zan gaya miki cikin harshen Larabci, sai na fassara miki abin da ta kunsa. Amincewa ki da yadda ki da wannan a zuciyarki shine zai mai da ke musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce daga yau na yadda, na amince, na karɓa, na gamsu bisa yardata da amincewata, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin amince? Kika ce na yadda, na amince annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda da haka? Kika ce kin amince annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, annabi ne, manzo mai daraja, dan na Maryam. Kin yadda da haka? To wannan shine musulunci. Me sunanki?
Kristi.
Kiristi. A ci gaba da kiranki Kiristi ko a musanya miki daga Kiristi? Wane suna ke so maimakon Kiristi? Nafisatu. To an samu Nafisatu kenan guda biyu. Wancan lokacin ma ko ta musulunta tace a sa mata Nafisa. Nafisa ɗaya daga cikin wato mata ne a cikin gidan Ahlul Bait. Kuma sannan Nafisa yana nufin mace mai daraja. Don haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Allah kuma ya karɓi musuluncin mu, ya samu rayu akai, mu mutu akai, mu tashi akai. Don haka muna muku barka da zuwa musulunci baki ɗayan ku. Yanzu a yi handling ɗinsu, a miƙa su a hannun su Malama Zainab domin su ci gaba da karanta musu da bayyana musu abin da za su yi na gaggawa bayan sun shigo musulunci da kuma abin da za su ci gaba da yi. Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Allah ya karanta mana aya ta 255, wanda ita ce ake kira Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ita ce a'azamu ayatin fi kitabillah.
Na'am.
Alƙur'ani yana da sura 114, yana da aya 6,000 da maitan da 36. Ayatul Kursi ita ce aya guda ɗaya ta kowace aya girma Alƙur'ani.
Na'am.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya tambayi Ubay bin Ka'ab, yake ce masa wata aya ce mafi girma a cikin littafin Allah. Saboda Ubay bin Ka'ab yana cikin alaramomi gangaran kafi gwani wane gwani ciki falshaku. Yana cikin wanda aka ce aqra'uhum li kitabillah Ubay bin Ka'ab. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya tambaye shi wace aya ce tafi girma a cikin littafin Allah. Sai ya ce Ayatul Kursi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bugi kirjinsa ya ce ice ilimi ya maka sauƙi ya Aba Munzir, ma'ana Allah ya baka ilimi mai yawa, mai amfani, mai sauƙin ganewa.
Na'am.
A cikin hadisin wato Imam Muslim kenan da ya rawaito, wanda wannan ke nuna mana matsayi da girman Ayatul Kursi. Ko mafi yawa azkar da addu'o'i da muke yi na bayan sallolin farilla, za ku akwai hadisi wanda shashin malamai sun inganta shi, wanda yake cewa duk mutumin da yake karanta Ayatul Kursi bayan sallolin farilla guda biyar ba zai shiga wuta ba. Ma'ana ba abin da zai hana shiga aljanna in yana karanta wannan. Wannan albishir ne ga waɗanda suka karanta Ayatul Kursi, suka fahimci Ayatul Kursi, suka yi aiki da Ayatul Kursi. Qira'atuha wa fahamuha wal amalu biha. Dama shi ke kawo tsira. Amma dan ka karanta aya baka fahimci me take cewa ba, ko ka fahimta baka aikata abin da tace ba, baka kudire abin da tace ba, to shikenan amfanin ba zai same ka ba.
Sannan za mu ga cikin azkarus saba da azkarul masa, a ciki akwai karatun Ayatul Kursi. Cikin zikirin safe da muke da zikirin yamma domin neman yarda Allah da neman kariyarsa da tsarinsa da kiyayewarsa, akwai Ayatul Kursi a cikin wannan nau'in zikiri. Haka nan lokacin kwanciya bacci, za mu ga cikin zikiri da ake na kwanciyar bacci akwai Ayatul Kursi, akwai Amanar Rasulu. Sannan akwai hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito, wanda dogon hadisin nan na Abu Hurairata, wanda a ciki ya kama shaidan har sau uku. A ƙarshe yake ce masa, wato ka sake ni, zan gaya maka wata fa'ida, shine abinda in kana karanta Allah zai tsare ka daga sharrin iblisai. To shine yace masa ka karanta Ayatul Kursi idan zaka kwanta bacci, Allah zai baka kariya. Bayan ya sake shi, yazo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, ke gaya masa, yake cewa sadaqaka wa huwa kadhub wa huwa khabith, ya maka gaskiya, Ayatul Kursiyu tana ba da wannan kariyar, tana ba da wannan tsarin, tana ba da wannan wato abin nan garkuwa din ga wanda yake karanta ta a lokacin bacci. Da haka shi yasa zaka ga da abin da ake fara koyawa mutum Alqur'ani bayan Fatiha, sai a karanta masa Ayatul Kursi, sai Amanar Rasul. Ko masu ruƙa waɗanda suke tawaida, idan mutum shaidanu ko an masa baki ko an masa sihiri ko an masa makaru ko an jefe shi bai sunkuya ba, da izinin Allah, to idan mutum ya yi ta karanta Ayatul Kursi, sai ka ga Allah ya warware masa wannan bakin, ya warware masa wannan sihirin, ya warware masa wannan makarin, ya warware masa wannan jifan. In kana ta maimaita Ayatul Kursi, to babu wani maki da zai nasara a kanka. In ka riƙe Ayatul Kursi, ka fahimci Ayatul Kursi, kana karanta Ayatul Kursi, kana aiki da Ayatul Kursi, to ka nemi tsariya da kari da tsari daga dukkan mugu mai cutarwa. Wannan aya tana da jimloli guda 10 a cikinta. Kowace jumla akwai waƙafi, kuma bayani ne akan Allah. Sannan wannan aya tana kunshe da manyan sunayen Allah guda biyar. Akwai Allahu a ciki, akwai Alhayyu, akwai Alƙayyumu, akwai kuma Al'aliyu, akwai Al'azimu. Waɗannan manyan sunayen Allah ne guda biyar wanda wannan wato ainihin sura akwai wannan aya ta ƙunsa. Sannan wannan aya tana magana akan Allah ne dare. Da haka za mu mata fassara guda uku. Fassara ta farko shine mu bi ta haka, mu yi mata tarjama. Sannan na biyu kuma mu bi kalmomin da suke cikinta. Na uku kuma mu bi ma'anonin da ke cikin wannan wato aya. Wannan aya an buɗe ta da sunan Allah, Allahu. Amma ka tambaya waye Allah, to sai aka fara maka bayaninsa, la ilaha illahu. Baka san Allah ba, to la ilaha illahu shine wanda ba wanda ya kamata a bauta masa sai shi. Duk wani abu da aka bauta wa, ko aljani ko mutum ko dabba ko mala'ika ko kowaye, to bai cancanci bauta ba. Wannan Allah ɗin da aka buɗe da shi, to la ilaha illahu, ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Sai ka ce to shi dai waye? Sai aka ce alhayyu. In baka san shi ba, shine mai cikakkiyar rayuwa. Cikakkiyar rayuwa wanda babu mutuwa a tare da ita. Cikakkiyar rayuwa wanda babu tawaya a tare da ita. Cikakkiyar rayuwa wanda mutuwa ba za ta biyo bayanta ba, kuma rashi bai gabace ta ba. Cikakkiyar rayuwa, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Sannan Allah ɗin nan dai da aka ce maka shine alqayyum, min alqiyam. Alqiyam tsayuwa. Allah ya wadatu da kansa, bai buƙatar komai a gurin kowa da komai. Sannan komai da kowa yana da buƙata a gurinsa. Babu wannan mai sifar sai Allah. Kai ba ka son komai a gurin kowa, ganiyun anil alami. Ya wadatu, ba abin da ake dan a amfane shi. Ibada ba ta amfaninsa, sabo baya cutarsa. Da mutanenku da na farkonku da na ƙarshenku, da mutanenku da aljanunku, za ku zama duk kamar Abu Jahil saboda kafirci, ba za ku cuci Allah da komai ba. Da dukkaninku za ku zama mutanen kirki, da mutanen da na farko da mutane da aljanu, da na farko da na ƙarshe, duk ku zama kamar Abubakar Siddiq saboda da'a da biyayya, ba za ku ƙara wa Allah komai ba. Da duk za ku taru ku faɗi buƙatunku kaf, Allah ya biya wa kowa ƙarshen gurinsa. To kamar ka tafi Legas ne bakin Atlantic, ka tsoma allura a cikin ruwa, danshin da ke jikin allura shine buƙatun mutane da burinsu gaba ɗaya game da taskar Allah. Shi sa ya ce alƙayyum ala wazanil mubalaga, wanda ya wadata.
Kuma ya wadatar da kowa, wanda bai da buƙatar komai a gurin kowa saboda wadatarsa, sannan kuma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara Ila Allah wa huwa wallahu huwal ghaniyul hamid.
ila Allah.
In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Shine Allah, shine dai hayan sifar Allah ce. Sai aka ce to Allah dai la ta'khuzuhu sinatun, gyangyaɗi baya kama Allah, domin sinatun shine baccin muƙaddima ta bacci, farko farkon baccin shine sinatun, to baya kama Allah. Wala naum, haka balle kuma baccin, domin bacci alama ce ta kasawa, alama ce ta gajiyawa, alama ce ta ka gaji ka huta. Waje Allah naumakum subata, sai kun gaji sai ku yi bacci, sai ku dan samu hutu. To shine wato Allah ta'ala shi ba shi da buƙatar wannan bacci ko baya yin bacci, saboda bacci alama ce ta gajiyawa. Sannan Allah ɗin da ya lahu ma fis samawati, duk abin da ke cikin sammai kaf lahu nasa ne. Kenan baka da komai, komai ka gani a sammai, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, na Allah ne shi kaɗai. Wa ma fil ardi, ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasar nan kaf na Allah ne shi kaɗai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne ya isa ya nemi ceto a gurinsa sai da izininsa? Ai babu wanda ya isa ya nemi ceto a gurinsa idan Allah bai ce kai ba. Isa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in naje zan faɗi fa akarru sajidan, fa yaqulu irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa, sai an bashi izini. Ya'lamu ma baina aidihim, duk abin da ke baina aidihim, ana cewa baina aidihim ma'ana duk abin da ke gabansu, tun daga nan har alkiyama, har wuta, har aljanna, har kabari, har sira'i, duka Allah ya sani. Me zai biyo gaba, me za ka zama nan gaba, duk Allah ya sani. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin.
Ma khalfahum.
Shine Allah ta'ala. Da haka ya san ma baina aidihim, abin da ke gaba ga hannunsu, ma'ana gabansu, ga rayuwarsu ta gaba gaba ɗayanta. Wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu, abin duk da aka bari a baya, mai duniya ta kunsa, me ya faru a can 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 ɗin nan da lissafi ya ƙure wa ɗan adam bai san me ya faru ba, to ba wanda ya san me ya faru a wannan sai Allah. Da haka kenan ilimin Allah a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Sannan ilimin Allah ya tattare abubuwa guda 11 wanda ba sa shiga ilimin kowa sai Allah. Na farko, ya alamu ma kana, dukkan ma kana, duk abin da ya taɓa kasancewa yana cin ilimin Allah. Sannan wa ma yakunu, duk abin da yake kasancewa kaf a cikin sigarsa ta mudari'i, to Allah ya san shi. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun qabla an yakun, da abin da zai kasance nan gaba kafin ya kasance, in ma zai kasance din, yaya zai kasance kafin ya kasance, yana cikin ilimin Allah. Kun ji guda uku kenan. Sannan ilimin Allah ya shimalul mustahilat, duk wani abu da kake cewa ba zai yi ba, to yana cikin ƙarƙashin ilimin Allah. Wal mumkinat, da abin da ke yiwa yana cikin ilimin Allah. Wal wajibat, da abin da ya riga ya yiwu ana ganin sa kuma ya zama wajibul wujud, to yana cikin ilimin Allah. Kun ga shida kenan. To sai yana cikin ilimin Allah wato zawahirul umur, duk abin da ke fili yana cikin ilimin Allah. Bawatinul umur, duk abin da ya ɓuya yana cikin ilimin Allah. Na filin da na ɓoyan duk suna cikin ilimin Allah.
Takwas.
Kaga takwas kenan. Sannan ilimin Allah gairu masbuqin bi jahal, ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Wala malhuqun bi nisyan, sannan mantuwa ba ta faɗo ilimin Allah subhanahu wataala. Kun gano kenan? 10 kenan. Sannan ilimin Allah ba shi da iyaka.
Na'am.
Wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Shine ilimin Allah. To kaga wa zai shiga nan? Allah ce duk ilimin da na baku da sanin da na baku, dan mitsitsi na baku, dan kaɗan na baku, dan hikkun nan na ‘yan muku. Shi yasa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, baina aidihim wa ma khalfahum. Ya haɗa duk abin da ke gaba da duk abin da ke baya, da abin da zai zo da abin da ya wuce da abin da ke faruwa duka. Wala yuhituna bi shay'in. Mutane duk iliminsu ba su da iko su kewaye bi shay'in da wani abu min ilmihi, na ilimin Allah, ko ma'alumatihi, ko ilimin abin da Allah ta'ala ya sani, ko ilimin sanin Allah ɗin. Ma'ana ilimin abin da Allah ya halitta ba wanda ya sai ya kewaye su, ko kuma ilimin Allah ɗin ba wanda ya sai ya abin nan ɗin, wato san ya Allah yake bi sifatihi wa zatihi wa asma'i wa sifatihi, illa bima sha, sai abin da Allah ya ga dama ya ɗan yan maka na sani. Wani a ce ya ƙware a ilimin kwaɗi, wani ya bincike a ilimin macizai, wani ya yi profesa ne a ilimin tururuwa da nau'o'inta da kalolinta da kiyashi, wani a ce ya faɗa teku ya yi bincike akan kifin da ya fi kowanne girma, a kai ya yi masters, ya yi PhD, ya har ya samu profesa. Wani ya ɗauki gara a kan ta ya yi bincike, ya yi research. Wani akan kyankyaso, profesan kyankyaso ne, a kansa ya bincike zama kaza. Sai dai ka ɗau abu ɗaya ka ƙarar da rayuwarka, ita ma ba za ka ƙure ba. Wani akan bishiyoyi, wani akan tsirrai, halittun ruwa, halittun tudu, halittun ƙasa, halittun sama masu motsi, wasu halittun da ba a gani da ido, wasu halittun da biliyoyi, tiriliyoyi ne, amma ko ba ka ganin su, suna nan kuma suna rayuwa, ba ruwansu da kai, ba ruwanka da su. Wasu kuma sun shafi rayuwarka, ga sunan tili-tili ko ana ta kawo su. To duk waɗannan sai illa bi ma sha, dan abin da Allah ya ga dama sai yan wa mutane a cikin waɗannan ilimin guda uku, ko ilimin saninsa, ko ilimin halittunsa, ko kuma ilimin sanin wato abin da ya shafi wato ilimin da Allah ya aje mana. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyuhu, wato Allah yana da al'arsh, yana da al-kursi. To shi kursiyin wasi'a, ya yalwaci, ya faɗaɗi, ya fi as-samawati wal, ya fi dukkan samai da ƙasa. Shi al-kursi shi kaɗai ya fi samai da ƙasa. Shi yasa hadisi ya zo cewa in aka tattare duniyan nan kaf aka jefa ta a sama, kamar ka ɗauki sisi ne ko taro ko ahu ka jefa shi a daji. Daji me zai ji? Ko cikin masallacin nan me zai ji don ka jeho masa kwandala? In ka tattare kuma saman ta ɗaya ka jefa ta a ta biyu, ita ma haka ne, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, da ta bakwan gaba ɗayan ka tattare ta tare da girmanta, in ka jefa ta akan kursi ba zai ji komai ba, saboda girmansa. Sammai ɗin kamar sai ya ji an jeho kwandala ne cikin daji. Iya inda kwandala ta tare, to iya inda sammai bakwai suka tare wa al'arshi kenan, a kursi kenan sun faɗa kansa. Shi kuma kursi, ai ka san abin na isa ne, na isa ne. Shi kuma kursi da wannan girman nasa cewa an jefa sammai kaf ga baki ɗayansu a cikinsa, kamar an jefa kwandala a cikin daji. To shi kuma aka ɗora shi akan al'arshi, shi kuma kamar an jefa wannan kwandalar ce ita ma a daji. Ana magana ce ta isa fa, ta nuna mulki da nuna izza da nuna buwaya da wadata da faɗin mulki da ƙarfin mulki da faɗa a ji. Ba wanda ya isa sai Allah. Abin da ake so a nuna maka anan kenan shine wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma. Ta yawa kace to ai waɗannan sun yi girma, girman nan nasu wa zai kula da? Sai ce wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye su, kula da su, tsara su, gudanar da su baya wa Allah nauyi. Baya wa Allah nauyi. Kai ne in aka ƙara maka nauyi sai abin ya maka nauyi ko ya maka yawa. A'a, wala ya'uduhu hifdhuhuma, hifdhuhuma kiyaye su, kula da su, tsara su, gudanar da su, tafiyar da su. La ya'uduhu ai la yusquluhu, baya nauyayarsa. To shine Allah waye?
Sai ce wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki zatan wa qadaran wa sifatan wasu duk sunayen Allah. Allah ta'ala maɗaukaki ne a zatinsa, maɗaukaki ne a sunayensa, maɗaukaki ne a siffofinsa, komai nasa maɗaukaki ne subhanahu wa ta'ala. Littafinsa maɗaukaki ne, manzanninsa maɗaukaki, duk abin Allah maɗaukaki ne subhanahu wa ta'ala. Al'azimu, an zo ƙarshe. Al'azimu, mai girma, mai girma ne shi fi asma'ihi, mai girma ne shi fi sifatihi, mai girma ne shi fi zatihi, mai girma ne shi fi af'alihi, fi amrihi wa nahyihi, fi qadarihi, na fi taqdirihi.
Na'am.
Komai na Allah ta'ala azimu ne, shi azimu ne, kuma komai nasa azimu ne subhanahu wa ta'ala. To kashi na farko kenan. Kashi na biyu, Allahu. Kowa ya san Allah ai ko? Wannan sunan ba wanda ake gaya wa sai Allah, ba mai wannan sunan sai Allah. To shi Allahu mushtaq ne ko kuma murtajal ne? Ma'ana wannan suna haka yake ko ku an tsago shi ne min al-ilah? Al-ilah yana nufin al-ta'abbud, bauta. Yana sai zama Allahu yana nufin al-ma'budu bil haqq. In an ce Allah, wanda ake bauta masa da gaskiya, daga naka samo mai uluhiyya, ake cewa tauhidul uluhiyya. Wal uluhiyya ma'khuzun min al ilah. Ilah. Kuma shi wannan suna shine ake jujjuya shi alqur'ani, a ce Allahu, a cire alif din a ce lillahi, a cire ɗaya lamun a ce lahu, a cire gowa a ce huwa. Huwa Allahu allazi, Allahu la ilaha illahu, lillahi mulku samawati, lahu mulku samawati, huwa allazi khalaqa samawati wal ard.
Allahumma.
Kuma a ce Allahumma, a sa masa ya'un nida, sai a dunkule ta koma mimu mushaddada, sai a sa ta farko a ce Allahumma, shi ma ya Allahu ne, ana nufin ya Allahu, sai a ce Allahumma. Da haka yana nufin allazi yastahiqqul ibadata, wanda ya cancanci bauta shi kadai. Da ita kuma bauta da ake wa Allah shi kadai tana da rukunai guda huɗu. In za a yi bauta sai da rukuni guda huɗu. Rukuni na farko, al'abdu, sai an samu mai yin bautar. Shi kuma abdu a shari'a akwai al'abdul mutlaq, shine in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda.
آتي الرحمن عبدا.
Komai ka gani a duniya ka kira shi abdu. Dukuli ta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad liyani nabiya wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u surayya dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiya.
وكدت بأخمص.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. Yace wa mimma zadani sharafan watihan, abin da ya ƙara mun martaba, ya ƙara mun ɗaukaka, ya ƙara mun girma, har nake jin kaina kamar ya fashe.
Na'am.
Wa kittu bi akhmusi ata'u surayya, har nake jin zan iya yin sama in sama in taka tauraron surayya da takalmina.
Na'am.
Ba komai ba ne. Dukhuli tahta qaulika ya ibadi.
Allah.
Saboda na tsinci kaina a ƙarƙashin da kace ya ibadi, to ina ciki. Ya ku bayina, to ina ciki. Wannan ya ishe ni kawai a ce min bawan Allah. Wa an sayyarta Ahmad li nabiya, kuma na gode maka Allah da kasa ina ƙarƙashin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin daɗi a ce ina cikin al'umman manzon Allah. Ina jin daɗi a ce mun bawan Allah. Ina jin daɗi a ce mun kai a cikin al'umman manzon Allah kake. Jingina ka ga al'umman manzon Allah wata babbar daraja ce. Da Allah ga dama sai ka can zamanin Fir'auna kuma ka zama abokin Hamana. Amma Allah duk bai ka a wancan zamanin ba, ka ƙi imani da Annabi Musa ka faɗa ƙarƙashin Hamana. Sai Allah ya ka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai haɗa ka a jam'iyyar su Abu Jahil ba, bai sa ka a jam'iyyar su Ibn Salul ba, yayi ka mai imani, mai son Allah, mai son manzansa, mai gaskata Allah da manzansa, mai bin Allah da manzansa zahiran wa baɗina. Malam, ai ka gama arziki. Ce to wannan shine babban arziki na. Da haka shine al-abd. Al-abdu mun ce akwai mutlaq, akwai abd in wa ibadiyar Rahman wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Akwai kuma abd, ni'mal abdu.
إنه أواب.
Innahu awwab. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillah anzala ala abdihi alkitaba, alaysa Allahu bikafin abdahu, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allahi wa risalati. Saboda wannan sunan shine mafi girman suna, a ce maka bawan Allah. To sannan sai kuma ibada din, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa rada. Ka tashi ka yi abin da Allah ya sa ka da faɗa da aiki. Wannan shine ibada. Wanda mun ce ita kuma ibada ana yin ta ta hanyoyi guda nawa? Hanyoyi guda biyar, in ba ku manta ba, ko kun manta? Ta hanyoyi guda biyar. Akwai ibada ƙauliya, kamar kalmar shahada, kiran sallah, karatun Qur'ani, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ibada ce ƙauliya. Su kabbara, su tahiyya, su karatun Fatiha, su ayatul kursi, duk abin da ake karanta da baki wanda Allah ya yarda da shi yake so, shi ake kira ibada ƙauliya, al ibada al ƙauliya. Sannan akwai al ibada al qalbiyya, wanda ake a zuci da imani da gasgatawa da tawakkuli da amincewa da yarda da yaƙini da sakankancewa, ayyukan zuci da takawa hahuna. Sannan kuma akwai ibada ta uku, al'ibada albadaniya, kamar azumi da muke da sallah. Sallah badaniya ce, haka nan kuma azumi badaniya ne, saboda hannun jikinka kake hana ci da sha da shahawa, shine azumi. Kuma ka tashi kai sallah, kai ruku, kai sujjada, ka miƙe, kai kaza, kaga ta shiga cikin badaniya. Azumi ya shiga cikin badaniya. Sannan akwai maliya, kamar zakka, kamar sadaka, kamar waƙafi, kamar wasiya, kamar hubusi, kamar kyauta da sauran duk hanyoyin da zaka ba da kuɗi, ko na wajibi ko na mustahabbi, yana cikin maliya. Sai kuma murakkaba min mali wal badan, kamar aikin haji, ka ba da kuɗinka ka je da kanka. Kujera ta kai miliyan nawa? Allah ya hore mana duk muje. Ko ta kai miliyan 10, Allah ya hore mana muje. Eh, mu kawai Allah muke so ya hore mana. Eh, ya hore mana, amma muna so ta sakko da mutane su je da yawa. Amma muna so Allah ya hore wa alhazai su ci gaba da zuwa aikin haji. Ya zama duk shekara an samu mutane sun je akalla daga ƙasar mu sama da mutum 100,000 ko 200,000. A je a cika maka akara makalla, ai ta labbaika Allahumma labbaika. Kun wannan shine abin nan. Akwai at-ta'abbud, shine fil awamir wacce nabun nawahi hubban wa ta'aziman khawfan wa raja'an. Ka tashi kai abin da aka saka na umarni da hani, tare da kwaɗayin kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Waɗannan su ne in ka ce to waɗannan duk suna cikin da ka ce Allahu. Shi yasa kuma ake ce Allahu Akbar. Wannan sunan duk wani babban zikiri da ake bauta Allah da shi akwai wannan suna a cikinsa. Ka karanto subhanallahi walhamdu lillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kun ga sunayen duk sun fito. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Zikirin da ake cika maka sikelin da yafi faɗin sama da ƙasa. Subhanallahi tamla'ul mizani walhamdulillahi tamla'ani ma baina samawati wal ma baina samai wal ard. In ka ce subhanallahi wa bihamdi, za a cika maka sikelin da girman sa yafi ƙarfin sama da ƙasa. Saba abin da zaka gaya Allah su ne albaqiyatus salihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana yin wannan 100 da safe, taken da kake wa Allah, da kirarin da kake wa Allah, da jinjinar da kake wa Allah, da faɗakka la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kai 100 da safe bayan sallah asuba, Allah zai maka tagomashi biyar, zai kankare ma zunubi 100. Akwai yadda muke da zunuban nan da yawa, aka ce an goge 100 daga ciki. Zai baka daraja daraja guda 100, zai baka ladan wanda ya yanta baiwa, wato ainihin guda 10. Sannan ba wanda ya kai ka a wannan rana ko ya fi ka sai wanda ya yi wannan ko kuma ya fiye da wannan ko ya ƙari akan wannan.
Sannan zai ƙara maka daraja guda ɗari. Malam, za ka yi sakaci da wannan? Kana da lokaci, kuma baya wuce minti 10 ka gama shi. Kaga Allahu kenan, shine sunan Allah da ba wani suna da ya tarayya da Allah a cikinsa. Shine mafi yawan sunan da zuwa Alƙur'ani, ya zo sama da sau 2600 da kusan 69. Wannan sunan na Allah shine sunan da ya kowane yawa Alƙur'ani. Akwai wata sura ma da ake mana tambaya a ce wace sura ce kowace ayata akwai Allahu kuma tana da ayoyi guda 24?
Mujadala.
Suratul Mujadala, ko ka ce Mujadila, ko ka ce Mujadala. Mujadala, jadalu, mujadalata, mujadila, wato sai zama ismu fa'il kenan, mujadala ko masdar. To wannan shine Allahu. Sai Allah ya ce la ilaha. Kalmar la, la ana kiranta harfu nafin, kuma nafiya ce lil jins. Ilaha da ya zo ana nufin duk wani abu da za a bauta masa, duk wani abu da jama'a suke bauta masa, ko waye, ko menene, ko malami ne, ko shehi ne, ko wali ne, ko annabi ne rashin annabawan Allah, ko mala'ika ne daga mala'ikun Allah, ko wani ma, ko iblis ne, ko shaidan ne, ko sama ko ƙasa, ko ruwa ko tudu, ko wasu halittu masu motsi ko marasa motsi, to duk la ilaha. Ilaha, duk abin da kake jin zaka bauta masa ba Allah ba, to an kore. Sai aka ce illa, sai ɗaya tak, illa hu. Hu ɗin ya'udu ila ain?
Allah.
Allah. La ilaha illa hu, huwa yaqudu ila Allah. Ma'ana ba abin bauta da gaskiya sai shi. Shiwa?
Allah.
Allah. Yana duk wanda ya yi bauta ga wani ko ga wata ko ga wani abu ko ga wani mutum, to ya saka bauta inda bai kamata ba, ya kuma sanya bauta inda bata dace ba, kuma ya yi laifin da in ya mutu ba za a yafe masa ba. Shine ka'idar wanda ya mutu yana shirka. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, la in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Shine Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyum. Wannan yana cikin ismullahi al-azam, al-hayyul qayyum. In ka san sirrin wannan suna, kuma ka kama kiran Allah da waɗannan sunaye guda biyu, kuma ka iya tawassali da su, musamman da asuba, kafin kai sallah asuba, zaka ga canji a rayuwarka, zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu shelters. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghithu wala takilni ila nafsi tarfata aini aslih li sha'ani kullah. Dama hadisi ne annabi ya koya na Fatima, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu la ilaha illa anta aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aini. Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abin bauta sai kai, bi rahmatika astaghithu. Na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla da wa kake wannan maganar? Kai fa da Allah ne kace aslih li sha'ani kullahu. Dama al'amarin fa shine ya lalace, kace aslih li sha'ani kullahu, komai nawa Allah ka gyara shi. Dama abubuwa ne suka ɓaci, to Allah duk ka gyara mun komai. Wala takilni ila nafsi, kada ka banni da kaina. Dama matsala ai Allah da ya banmu da kanmu. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin, ko da kiftawa ido ne Allah kakka banni da kaina. Ka shiga lamarina na kasuwanci, ka shiga lamarina na ilimi, ka shiga lamarina na rayuwa, ka shiga lamarina na komai nawa ka shiga Allah. Kakka banni da kaina da dabarata da hikimana da wayona da azanci na, ko kiftawa ido.
La ilaha illa anta. To shine waɗannan sunayen sun zo a gurare uku Alƙur'ani. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wasu hadisai, yace su ne ismullahi al'azam. Shi za ku ga a wannan mutumin da ya shigo masallaci ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum as'aluka aljannata wa uzrika minan nar. Annabi ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, mutumin nan ya kira Allah da sunan da yake amsawa, ya roƙi Allah da abin da an roƙe shi da shi yake biyan buƙata. Faɗi abin da kake so a yi maka. Bisa wani kuma ya ce, Allahumma nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma annabi ya gaya masa wannan. Yayi tawassali, sunayen ka tattara su zaka ga guda 11 ne. Idan ka iya tawassali da su, ka iya kamun kafa da su, ka iya fadanci da su, malam, sai da ga abubuwan ka suna ta tafiya daidai a rasa dalili. Mutum ya wuni ya kwana yana addu'a amma bai san lokacin ba, bai san sunan ba, bai san yadda ake shigowa ba, bai san ƙofar ba. Kaga a cikin sunayen akwai Allahu, akwai Alwahid, akwai Al-Ahad, akwai As-Samad, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, akwai Al-Mannan, akwai Badi'us Samawati wal Ard, akwai Zul Jalali wal Ikram, akwai Al-Hayyu Al-Qayyum. In ka lissafa su 11 ne, waɗanda dukkan hadisan da suka zo akan an lissafa wani abu an sa shi a cikin Ismullahi Al-Azam, to waɗannan sunayen guda 11 da suka fito a abin. Kamar da ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, sai aka ga sunan Allah guda uku a nan, al-wahid, ar-rahman, ar-rahim. Can da ya ce Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram, sai aka ga suna biyar: al-mannan, badi'u samawati wal ard, zul jalali wal ikram, al-hayyul qayyum. Wannan ya ce an as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai aka ga a ciki akwai Allahu, akwai al-wahid, akwai al-ahad, akwai as-samad. Waɗannan kuma su ne iya hadisai da aka samu waɗanda aka karanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse cewa sunan Allah mai kyau yana ciki, mafi girma yana ciki. Da haka sai malamai suke ce ashe shi ismul azam majmu'a ce ta sunaye. In dai ka ɗauki Allah, wanda shine malamai da yawa a cikin Fathul Bari ya kawo maganganun malamai wajen 18 akan tantance ismul azam. Bayan waɗanda suka ce Allahu ne suka tsaya akan haka, to za ka ga cewa waɗannan sunayen kuma su suke bayyanar da siffofin Allah, suke bayyanar da ragowar sunayen Allah. In ka riƙe waɗannan sunaye na Allah, ka iya addu'a da su, ka iya tawassali, ka iya bauta da su, ka fahimce su, ka karanta su, ka yi aiki da su, to shikenan ka shiga cikin layin waɗanda suke waliyan Allah. Allazina amanu wa kanu yattaqun, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Dama wali shine wanda Allah yake sauƙaƙa masa al'amarin duniya, ya sauƙaƙa masa al'amarin lahira. Duniyar ka tai kyau, lahirarka tai kyau. Fi duniya hasana wa fil akhirati hasanatan. Ayatul Kursi littafi aka wallafa mujalladi guda mai shafi 500 a kanta. Kun ga idan muka yi mata karatun gaggawa da karatun sauri, ai ba mu ba ta haƙƙinta ba. Ayar da aka ce ta fi kowace girma a cikin Alƙur'ani, kuna ga za mu iya gama ta a sati guda? Da haka tafsirin Ayatul Kursi ba a ɗaya cikin 10 ba.
Ita ce na shekara mai zuwa.
Saboda haka shekara mai zuwa in Allah ya kai mu da rai lafiya, Ayatul Kursi a kanta za a tashi, kuma sai abin da Allah ya yi. Saboda haka yau za a rufe tafsirin bana, gobe za a yi addu'o'i da karanto shirye-shirye na kwamitin da'awa. Saboda haka mun tsaya akan Ayatul Kursiyu kenan. In Allah ya sa muna da rai muna da lafiya, Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai mu ɗora akan Ayatul Kursi. Saboda haka kuna bin mu bashin tafsirin Ayatul Kursi, domin ba za mu yi mata tafsiri na sauri na gaggawa ba, saboda abin da ta kunsa na bayyanar da Allah subhanahu wata'ala da kuma a matsayinsa da kuma alaƙanmu da shi. Amma akwai abu ƙwaya ɗaya Wanda wata fa'ida ce akan la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Sina na ce muku muqaddimatun nawm. To akwai Allah ya maganan bacci da surori da ma'anoni da yawa cikin Alqur'ani. Shi sinatun shine muqaddimatun nawm, wato ka dan fara gyangyaɗi, shi ake kira sinatun. Akwai nu'as, shi kuma nu'as shine bidayatun nawm. Idan baccin ya fara ɗaukan ka, ka gama gyangyaɗi ka fara shiga, to sai a ce nu'as. Izu ga shi kuma nu'asa amanatan minhu, baccin ya dan fara tafiya. To sai kuma huju, alhuju'u, shi kuma baccin ya zamo wato annawmul mutaqatti, kana yin baccin amma kana dan farkawa, kai ka farka, to sai ka ce huju' da Larabci. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un, irin wannan baccin kenan. Akwai ruqud, ar-ruqud shi ma bacci ne Alqur'ani, amma yana nufin annawmu dawilu, in baccin yayi tafiya da tsawo. Wa tahsabuhum jami'an wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Ka ɗauka sun farka, a farke suke, amma bacci suke mai nauyi, shekarar su 309 suna bacci. Akwai kuma ƙailula, wannan dama an san ƙailula, annawu fin nahar aw hum qailun. Wannan shine anwa na bacci da ya zo Alqur'ani. Akwai ƙailula, akwai ruqud, akwai huju', akwai nu'as, akwai sinatun, akwai nawm. To kowanne kuma ga yadda a Larabci. Mu ne kawai sai mu ce bacci, ko da ke muna cewa gyangyaɗi, sai me? Bacci.
Bacci, gyangyaɗi.
A baccin wai kashe-kashen baccin. Akwai wani bacci kuma da ake kiransa da wani suna, kama a ce mai yawa ko mai zurfi. Ha, ba motar radin ba. Gyangyaɗi dai, akwai gyangyaɗi farko-farkon baccin.
A wannan kwanciya.
Akwai bakam, yayi bakam ko yayi likimo ko yayi bakam. Amma su waɗannan ba bacci ba ne, kawai dai ɗaukan hankali ne, kamar kana bacci amma duk abin da ake kana ji, kana gani. Wannan shi ma yana cikin anwa na mutum ya yi bakam da shi ko ya yi likimo. Ta Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Ayoyin da muka karanta tun daga yau kwanan mu 18 kenan muna gabatarwa, da yake wannan shekarar mun makara sai bayan kamar sati guda, saboda wannan aiki na rabon kayan abinci da aka fara a jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ta fara, da kuma wanda Alhaji Aliko Dangote ƙarƙashin Aliko Dangote Foundation shi ma ya ƙaddamar na raba buhun shinkafa 10 kg miliyan 1 a faɗin Najeriya, wanda kuma su Dangote Foundation suka nemi taimaka musu a wasu jihohi. Wannan shi yasa sai da muka tsaya aka gama shirye-shirye kafin da taho, shi sa aka makara har kusan sati guda. Shi ma dai aikin alheri ne, domin yadda muke jin mutane suna ta godiya, suna murna da aka isa musu da waɗannan kayan abinci, shi kansa ya isa ko da shi kai a shekarar nan, wato kayi abin kirki. Muna fata Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe mana. Gobe a ina za mu gabatar da sallar Juma'a? To gobe za a je masallacin Miyatti, a nan za mu gabatar da sallar Juma'a in Allah ya yarda. Akwai wakilin Sanata Ibrahim Hassan Dan Kwambo, Honorable Faruk Yarma ya kawo mana ziyara. Honorable Faruk Yarma, muna maka barka da zuwa, kuma ka isar da godiyanmu da gaisuwanmu zuwa ga Sanato Ibrahim Hassan Dan Kwambo. Daga Sanato Ibrahim Hassan Dan Kwambo za mu baka lokacin kana da saƙo da za ka isar daga shi a Sanato Ibrahim Hassan Dan Kwambo. Ba na mantawa, wani lokaci muna ƙoƙarin siyan wancan gida da aka yi hedikwatan mu ta kusa da Jankai. Muka yi waya da shi, na ce masa muna neman tallafi, za a siya wani guri domin ƙarasa wani guri da aka siya domin aikin da'awa. Ya ce nawa ake buƙata cikon? Na ce miliyan 5. Ya ce ka turo wakilan su karɓi miliyan 5. Wannan shekara kusan nawa kenan? Tun farko farkon tenuwa za a shiga tenuwa ta biyu ne ko? Mun ga an shekara kusan 10 kenan, wajen shekara 10 da faruwa wannan abu, 9 zuwa 10. To za ka muna masa godiya, kuma dama muna neman sama. Ko wani gagarumin aiki da ya taso muna so mu nemo shi insha Allah, sai wakilinsa ka gaya masa in an samu lokaci muna so mu gan shi ko gaba da gaba ko ta waya, Mu gaya masa wani babban sako da zai amfane shi duniya da lahira. Allah saka mata da alheri. Malam, ina matsayin auren da miji ya ƙaurace wa matarsa, ba ci ba sha ba sutura ba larurar aure na tsawon shekaru? Malam, in ta Allah ta kasance tsakaninsu akwai gado? Ya yi wannan kamata ya ce iyayenta su nema mata haƙƙinta. Bai kamata a ce mutum yana faɗin duniyan nan da ransa da lafiyarsa kuma yana da mata, ba shi ba ita, ba ci ba sha ba sutura ba magani, ko bai sake ta ba. In ya mutu haka ai matarsa ce, ko sai a bata gado. In ta yafe masa haƙƙinta na wannan shekaru shikenan, in bata yafe ba ya zama bashi, sai ta faɗi nawa ta kashe wa kanta a wannan shekarun. Kafin a raba gado sai a ɗiban mata wannan kuɗin. Abincin nawa kika ci a shekarun, ruwan nawa kika sha a shekarun, a tamfa nawa kika ɗinka, in haya ne nawa kike yi, duk sai an ware wannan saboda bashi ne, shi ya kamata ya yi. Bima anfaqu min amwalihim yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya dora wa maza ci da sha da sutura da magani na matansu. Idan ba su yi ba ana bin su bashi, sai in matan sun yafe. Malamin lissafa abin da muke da shi na abinci zai kai mu har sallah, amma sauran ba zai kai zakatul fitr mu duka ba. Za mu iya yi wa wasu daga cikinmu mu bar na wasu ne, ko yaya abin yake? Ai ba ku da wadata, kawai ku cinye abincinku ku jira kuma a kawo muku. Ai zakafin da kai ba azaba ake yi wa ba, a zakafin da kai ɗibi ne, ko mai bayarwa ko mai karɓa. Babu mutum na uku. Ko kana cikin wanda za su bayar saboda wadatarka, ko kana cikin wanda za ka karɓa saboda talaucinka. To waye ce ku ririta abincinku ku bayar ku kwana ran sallah ba abinci? Ku ci abincinku kuma Allah ya sa wani ya san kuma ba ku da shi ya kawo muku. Kar ku wani takura kanku ku rage abin da za ku ci don ku yi zakka. Wa ga muku? Yanzu ku ba ku da wadata kenan, tunda ma ba ma ku da abincin. Ta yawa ma kuka bayar din washe garin sallah ma ba za ku yi tuwo ba. Haka aka ce muku, ci aka a karɓa daga mawadata a bawa masu talauci. Ku kuna cikin masu talauci, kar ku matsa kanku. To akwai saƙon shi wakilin Sanato Ibrahim Hassan Dankwambo, shi zan fara gabatarwa ya faɗi saƙonsa saboda mu fara karanto, mun san saƙon duk ya ƙato ba ne. Ina wakilin? Wannan Rabul Faruk Yarma. Da kai ne ai abin ɗin matasa ko? Kwamishinan matasa. Tun daga nan ban ƙara ganin ka, yanzu kawo wuce matasa.
Karon kan assalamu alaikum Sheikh. Na gajiya.
Ayyuka sun mana yawa ko?
Da zuwa malam.
To bismillah, faɗi saƙon Sanato mu ji.
Masha Allah. Sanu amin. Amin. Oh to. Gaskiya ne ya kamata. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم. يا شيخ da sauran jagororin da suke gudanar da wannan tafsiri, ‘yan uwana maza da mata, mafiya yawa matasa, assalamu alaikum. Ba tare da dogon bayani ba, na zo ne domin na isar da saƙon tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sanata da yake wakiltar Gombe ta Arewa, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo Talban Gombe. Sako na farko ya ce na isar, don ina kan hanyar tohowa ma ya ƙara tabbatar min da wannan sako wa malam cewa ya tafi umra, kuma yana gani yana bi ba yanzu ba irin ɗawainiyar da malam yake wa wannan addini da gata da yake wa mutanen Gombe da sauran al'ummar Najeriya, ganin cewa an ci gaba da hawan kan tsarin shari'a da bin da Allah abin da Allah Ubangiji ya shar'anta wa mutane su yi shi. Ya ce na maka godiya daidai gwargwado malam, kuma in tunatar da kai cewa lokacin da yake matsayin gwamnan jihar Gombe ya fa'iduntu da yawa da irin shawarwari da al'amura na gudanar da shugabanci da ka ringa bashi. Babba daga ciki Ya ce ko gobe in ya ji muryanka yana tuna cewa ka ce dukiyar al'umma ta al'umma ce. Kar ya yarda ko da wasa ya zama cewa ya yi amfani da wannan daman wajen azurta kansa da yin babakere da dukiyar jama'a. Wannan duk inda ya ce yana tuna wannan abun, kuma abu ne da ya kamata dukkan shugabanni su tuna shi. Na ƙarshe, saboda dai lokaci, malam ya umurce ni da na kawo ɗan saƙonsa da ya bayarwa wannan majalisi, musamman na marayu. Ya ba da kuɗi naira 500,000, ya ce a bayar. Ya kuma ba da kayan sallah marayu maza guda 50 da mata guda 50. Kuma ya ba da shinkafa buhu 5, ya ba da shuga buhu 5, ya kuma ba da spaghetti buhu katon 10. Wannan shine saƙon da ya bani, ya ce na isar gare ka, in ƙara ƙarfafa ka, in jinjina maka cewa wannan aikin da kake yi babu wani mahaluki a duniya da zai iya biyan ka face Allah subhanahu wa ta'ala. Yana maka fatan alkhairi, yana wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi, cewa wannan abin da muka ɗauka ko kuma addu'o'in da muka dinga yi wa ƙasarmu, kamar yadda malam kullum yake emphasize, shugabanninmu suna neman addu'a, ƙasar tana neman addu'a, mu ma muna neman addu'a wa kanmu. Muna fata Allah zai amfani da wannan wata mai albarka a bisa addu'o'in da muka yi ya ansa mana, ya kuma kawo mana sauƙi, ya kuma canja mana a bisa wannan canji. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam. To alhamdulillah, an ji saƙon Sanato Ibrahim Hassan Ɗankwambo, wanda ya ba da tallafin kuɗi 500,000 da shinkafa buhu 5 50 kg da supageti katan 10 da shuga buhu 5 da kayan sallah set 50 na maza da kayan sallah set 50 na mata. Muna godiya, Allah saka masa da alheri, Allah kuma ya ba da ikon kyakkyawan wakilci a majalisa. Kai mun sallame ka, shugaban matasa. Akwai 40,000 da shinkafa 50 kg ɗaya daga Samir Ahmad Usman, ya ce a ba marayu, da kuma 20,000 daga Muhammad Baffa Dukku a ba marayu, sai 5,000 a sa a marayu. Malam, ina roƙon addu'a don nakan ji kamar na furta kalmar da zan fice musulunci. Subhanallah. Wanda ka zo ka ga shugaba haɗa ka da ɓangaren da'awa, kana da ciwo, kai mai larura ne, yanzu sai ka ga likitan tauhidi. 20,000 daga wani bawan Allah, Allah ya ji kan iyayena. Alƙur'ani 5 daga Alhaji Buhari, Allah ya ji kan iyayena. Sai 30,000 zakka a ba marayu, 20,000 sadaka, Allah biya mun bukatuna, 50,000 zakka daga wani bawan Allah, 30,000 daga wani bawan Allah a gina makaranta, 50,000 daga wani bawan Allah, sai 15,000 daga ɗaiɗaiku. Waɗannan duka saƙonnin sun shigo hannu. Akwai 42,700 daga ɗaiɗaiku. Akwai ɗan uwa da yake Saudiya wanda yake shi ma ɗan TikTok ne, wani Zulboyi ko? Zulboyi. Zulboyi ya ga bayanin da na yi jiya a wajen Hisba Day, wanda a ciki na ce 'yan hisban nan da suka kai kusan 7,000, idan kowa zai ba da 1,000 a wata a asusun Hisba Family, za a tara akalla miliyan 7. To shine na ce wanda kuma ba shi da shi, 'yan hisban duk wanda ba shi da 1,000 to ya zo ni na biya masa. To shine da ya ji sai ce to shi ga 100,000 a biya na mutum 100 waɗanda suke ba za su iya biya ba. Ma'ana za a buɗe asusu mai suna Hisba Family Donation, wanda shi wannan amfaninsa tsakanin 'yan hisba ne, wanda zai aure da wanda ba shi da lafiya da wanda yake karatu da masu matsaloli da masu larurori, da ma ɗan hisbanmu da ya faɗo wanda yake kulan mana da harkar loudspeaker, ya faɗo ya sami matsala wanda spinal cord ɗinsa ta samu problem. Jiya ma da aka zo taron hisba akan keken guragu aka turo shi. To wannan yana buƙatar tallafinmu domin ɗan hisba ne ya samu larura a cikin aiki. Akwai buƙatar ire-irensu A dinga taimaka musu, ana tallafa musu. Sai muka ga ba wata hanya da za a bi irin su 'yan Hizba da kansu, a koya musu, a trenatar da su, a horar da su, a tarbiyyantar da su akan taimakon kai, abin da ake kira a takafulul ijtima'i, wato taimakekeniya a musulunci, wancan ya tallafi wancan, wancan ya taimaki wancan. To da haka Zilboyi, saƙonka na 100,000 ya shigo, kuma muna yin godiya, Allah ya saka ma da alheri. Kuma ka aika wa abokanka da suke 'yan TikTok da waɗanda suke a Saudiya su ci gaba da kawo mana kuɗi. Wani bawan Allah daga Saudiya shine dai ai shine ya buɗe a buɗe asusun a Hisba Family da 100,000, shine wanda ne bayani yanzu. Akwai 5,000 daga cikin akawun wanda suka turo kuɗi ga wannan kwamiti ta hanyar akawun. Akwai 50,000 daga Hawa Ibrahim Jibril, akwai 2,000 daga Bilkisu Tijjani, akwai 3,000 daga Abubakar Maharazu, akwai 4,000 daga Ummi Ismail, akwai 250,000 daga Muhammad Sidi Sala, akwai kuma 5,000 daga Sa'idu Mai Gini, akwai 4,000 daga Kulu Dodo, Dodo ko Dodo, akwai 30,000 daga Dalhatu Hamza, akwai 100,000 daga Abdullahi Abubakar, sai 40,000 daga wani bawan Allah na ginin makaranta, sai wata 20,000 ɗin kuma daga ya ce a ba marayu, wato a raba waɗannan kenan. Allah kawai mahaifansa ladan. Sai masu buƙatan addu'o'i. Akwai saƙo ɗazu da kwamishina na abin nan, kwamishina na wanda ya zo shekaran jiya, kwamishina na commerce da kuma ciyaman na ko sakatare na hukumar alhazai sun zo ɗazu gida, sun kawo saƙo daga mai girma gwamna na kuɗi miliyan 2. Haka muna godiya ga mai girma gwamna da kuma waɗannan da kwamishina da sakataren hukumar alhazai da suka kawo wannan saƙo, kuma saƙon da suka bayar aka bayar a kawo ɗin an kawo. To sai addu'o'i. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. Kafin mu cika da addu'o'i, mun yi baki daga Kano. Ku matsa 'yan Hizba hango su. Akwai baki da muka yi daga Kano, a wanda dama duk shekara mukan samu baki daga Kano. Akwai Malam Muhammad Zangina, ƙarƙashin jagorancinsa wannan baki suka taho, Alaran Magwani Malam Zangina, wanda yake da makarantar Ubayyu ta Tafizul Qur'ani. Akwai 'yan Gombe da yawa da suka je suka haddace Alqur'ani a makarantarsa. Ina Malam Muhammad Zangina? Shine shugaban ɗalibai na majalisunmu na Darus Sunna Foundation. Sai kuma Dr. Jamilu Ajiya. Dr. Jamilu Ajiya lecturer ne a Jami'ar Dutsen Ma ta Federal University, kuma a darakta ne ɓangaren wanne ne. To gashi nan lecturer ne a jami'a, kuma shine ACG, wato Assistant Commander General ɓangaren operation a hukumar Hizba ta jihar Kano. Akwai Malam Anas Madabo, shine sakatare na Darus Sunna Foundation, kuma limamin Juma'a ne a cikin ɗaya daga cikin biyu daga cikin masallatanmu, sannan kuma shine mai taimakawa babban kwamanda na Hizba ɓangaren guidance and counseling. Duk rigingimin auren na ofishinsa ake yin su. Sannan akwai kuma Malam Muktar Dawanau, kasuwar hatsin nan ta duniya, shi kuma a kusa da shi take. Da haka za ku gan shi bulbul mai abin nan ne kusa da babban limami ne na masallacin Makka da ke Dawanau, sannan kuma shi ma jami'i ne a makarantar Darussunna Foundation. Sai kuma Alaramma Gwani, wani ƙosashen alaramma, sai ka ɗauka shi sanata ne, kuma ba komai ba ne, tilawa ce kawai, tsabar tilawa ce. Aku gan shi a ƙoshi, tsabar tilawa ce kawai malin. So da haka alaramma, muna maka barka da zuwa. Ina ga waɗannan su ne baƙinmu da suka zo daga Kano domin a rufe tafsir da su gobe. Akwai Babangida National. Babangida National ya kawo zakka ta 100,000. Muna masa godiya.
Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya amsa dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa da taimako. Allah ya sa musu a cikin mizanin hasana. Allah ya tsare dukkan abin ƙi. Allah kuma ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.